Dausayin masoya. Masu bibiyan mu a wannan shiri, barkanmu da dawowa daga ɗan gajeren hutu. Mun to muku da guziri na wasu abubuwa guda bakwai wanda mai bibiyar shirin zai ji su a hankali. Amma za mu ririta su, za mu yi musu salo da yanayin isar da saƙon soyayya. Ka san saƙon soyayya wani irin saƙo ne da ba a kai da shi kai tsaye. Lokacin duk da za ka kai saƙon soyayya sai ka yi kwana, ka yi kwana. In ji wata yarinya da ta taɓa rubuta leta, sannan ana rubutun leta. Ta ce bayan dubun gaisuwa mai tafiya tana rangwaɗa. Kai ya ka ga gaisuwa guda 1000 tana tafe tana rangwaɗa? To mu ma gaskiya wannan salon za mu ɗauka, sai dai a yi haƙurin a biyo mu. Wato waɗannan wasu abubuwa ne guda bakwai. Wasu abubuwa ne guda bakwai waɗanda suke turaku ne ko kuma gini ne ko tubali da ake gina soyayya a kai. Za mu faɗe su guda bakwai. Kowanne za mu faɗi amfaninsa da akasin amfaninsa da kuma abin da yake haifuwa bayan an amfani da shi. Da yawanmu muna yin abubuwa ba tare da nazartar ina za su kai mu ba. Akwai wasu abubuwan da muke yi a rayuwa kuma haɗarinsu ya kai haɗari a nan gaba a rayuwarmu, amma a yanzu suna da daɗi, suna da zaƙi. Idan kana son misali shine ka kalli wanda yake yin wasa da shan ruwa mai sanyi da yin abubuwa na sanyi, zai tambaye shi a gaba, amma a lokacin da yake da daɗi. Sannan akwai wasu abubuwan da muke yi a farkon da muke yin su babu daɗi, amma akwai ranar girbi, ranar da za mu ji daɗin su. To a soyayya ma haka yake. Waɗannan abubuwa guda bakwai ga su kamar haka, waɗanda ake iya gina soyayya a kansu. Na farko shine ana iya gina soyayya a lokacin matsala. Lokacin matsala. Irin wannan soyayyar wacce ce? Wato lokacin da ka samu mace tana cikin matsala, an wulaƙanta ta, ko mijinta ya sake ta ya kore ta, ko mijinta ya mutu, ko gidansu an takura mata, babarta ba ta nan, sai ka tausaya mata, ka shiga cikin jikinta, ka shiga rayuwarta, ka zama kai ne uwa, kai ne uba. Wannan to yana sawa lallai ka yi wuf ka shiga cikin ƙarƙashin zuciyarta ka zauna. Sai dai kash, a sharaɗi ɗaya ka shiga, shine sharaɗin kai mai tausayi ne, mai sacrifice. Hakanan akan samu namiji ya shiga wani yanayi na damuwa, yana da iyali, ya taɓa aure, ko yana wani yanayi da rayuwa ba ta yi mar daidai, sai ki shigo rayuwarsa, ki nuna masa ke ce aljannar duniya, ki dage gurin kyautata masa, sauraron matsalolinsa, fahimtar ɗabi'unsa, ya ga kina zaune da shi lafiya, kina tallafa masa. Da yawan ma'aurata suna gina soyayya, ana gina musu so a wannan abun ba su sani ba, ana yi musu tarko. Zawarawa sun fi amfani da wannan, sai su yi maka tarkon da za su nuna maka kamar su ba irin matarka ba ce, bayan kuma dukkan wajja ce. Idan an biyo mu a shirin za a ji yadda ake. Menene amfanin irin wannan soyayya? Daga cikin gini na wannan soyayyar akwai shiga rai da jajircewa da kuma sacrifice. Duk wacce ka so ta lokacin da aka ƙi ta ko take cikin matsala, ya zama ka zo mata da magani, ka zama ka tausaya mata, to lallai wannan za ta ji kai ne mutum, amma za ta gina soyayya a kan wancan. Sannan na biyu, duk namijin da kika yi wannan zai iya ɓata da kowa a kanki, a kan aurenki, ko da kuma mahaifansa ne, kuma zai iya manta duk wahalar da yake ciki da tashin hankalin domin aurenki, saboda ya gina a kan ke ce maslahar rayuwarsa. Menene kaɗan daga cikin illolinta? Kaɗan daga cikin illolinta shine duk wacce ka aure ta don tausayi, don yanayin da take ciki ka gatanta ta, to idan ta fita daga wannan yanayin soyayyarka ta rushe. Shi makaho idan idonsa ya buɗe karya sandansa yake. Duk wanda kika so shi, kika tallafe shi a lokacin da ba shi da shi, to yana samu yana yin firi, soyayyar da kika gina ta rushe. Makaho in idonsa ya buɗe karya sandansa yake. Me zai faru? Sai kin sake sabon gini da sabon salo. Shi yasa da yawan waɗanda suka sha wahala tare da miji, in yayi kuɗi ba sa jin daɗin kuɗin, yawanci korarsa yake, saboda sun kasa yin mu'amala da shi a matsayin mai kuɗi, suna kallon sa a matsayin wancan. Bayan Bahaushe ya ce banda tuna baya, wai gyattai ya zama sarki. Abu na biyu daga ɓangaren mace, namiji lokacin da ya zama mutum bayan da abin tausayi ne, biyayya yake buƙata kuma yanzu. Ba tausayi da tuna masa wahalhalun da kika sha da shi ba ne. Baya ganin sa a wahalhalu yanzu, shi ma gyattai ne ya zama sarki. Saboda haka sai kin sake gina wannan soyayya. Shi ya saka masoya mu lura, soyayya ana iya mata gini kala kala. Akwai gini, akwai yaɓe, akwai maƙuba, akwai fenti, akwai komai, komai da lokacinsa. Idan ka ce za ka yi amfani da tubali ka gina soyayya, sannan kuma lokacin da soyayyar ta yi rauni tubali za ka kuma sawa, Baka fahimci soyayya ba. Wataran sai ka zaizaye tubalin ma, ka samu siminti, ka yi goyo na bulan siminti. To duk wacce ka so ta don tausayi, ka tuna ka saka a ranka watan wata rana tausayin da kake ji nata zai tafi, za ta zama mutum. Duk wanda kika so shi, kika gina soyayya akan yi masa rana, za ta wuce ya zama mutum ya buƙaci biyayya. A biyo mu a shiri na gaba.